Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shirin na Fast Network. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku abubuwa da ya shafi line technology. To a yau ma still mun ƙara zuwa muku da yadda za ku saita password mai kyau akan social media account naku. To ku biyo mu a cikin bidiyon, za ku ga yadda za ku yi shi. Ga suna abubuwan da za mu lissafa muku na yadda za ku tsare security naku. Abubuwa ne ga su kamar haka. Na farko shine muka ce length. To menene ake nufi da length? Length, tsayi. To ana so at least password ɗinka tsayin shi kai ƙwaya 12. Idan password ɗinka tsayin shi kai ƙwaya 12, to ba za a sace ma password ɗinka ba. Sannan kuma mun ce complexity, watan muna nufin za ka yi combination ne na upper case da lower case, sannan da number, sannan kuma da special character. To idan ka sa misali @Adamu, misali social media account ɗinka shine Adamu Ibrahim. To idan za ka yi creating na password ɗinka, sai ka ɗauko sunan wani abu daban. Misali kamar ka yi makaranta, sunan makarantar Ikra. To wannan Ikra ɗin sai ka ɗauki cewa a Ikra IQRA. To tunda IQRA ne, to sai ka yi amfani I ɗin nan, sai ka sa ta in capital, ka yi amfanin upper case, sannan kuma sauran ya ka sa su lower case, ya ka sa su a small letter kenan. Sannan za ka iya sa a farko, za ka iya sa hash a farko. At least dai wannan alphabet ɗin ana so da nambobin idan ka haɗa su kai ƙwaya 12. To wannan shine security mai ƙarfi. Sannan abu na uku shine avoid personal information. Shine idan aka ce avoid personal information, to ana nufin cewa ka daina amfani da personal information ɗinka, misali kamar number waya, kamar sunanka, kamar date of birth naka. To ka daina amfani da irin waɗannan, dan idan kana amfani da su, za a iya shiga cikin social media account naka ko kuma wani bank account naka, a shiga a yi accessing da wannan sunanka da date of birth naka, a shiga a yi abin da za a yi.